So ko sha'awa kashi na ƙarshe. Ya zauna suka gaisa da Granny. Mu'azzam ya taho gunsa ya ɗauke shi ya rungume shi ya ce, "Son, ina ka shiga jiya aka yi babu kai?" Hararsa Ummi ta ce, "Ina ƙanwata?" Shafa kansa ya ce, "Bata ma tashi ba, mamanta kuma bata jin daɗi." Kallonsa ta yi da sauri ta ce, "Bata jin daɗi?" Katse da kansa ya ce, "Kai ya Ummi, kawai ciwon jiki ne, shi yasa ma na zo na ɗaukan mana breakfast." Numfashi ta sauke ta ce, "Allah ya kyauta, gashi can daman yanzu nake bawa Sufa ya kai muku." Miƙewa ya kira yarinyar da take musu goge-goge cike da mamakin yadda Ummi bata tuhume sa ba. Ya bata umarni ta ɗauki kayan ta kai masa. Mota ta ɗauka ta fita. Ya sa kai zai fice Ummi ta ce, "Ba ni shi nan, ku je can da wancan ma, ita ma da ka kawo min ita nan za ta fi samun kulawa." Murmushi ya miƙa mata. Mu'azzam ya masa bye bye ya fice da sauri ya shiga mota ya koma gida. Har ta tashi ta yi wanka ta yi wa Ukti, tana shirya ta ya shiga ya tsaya yana kallon ta. Ta yi masa kyau sosai, ga wata ƙiba da ta yi mai ɗaukan hankali. Bai san sanda ya ƙarasa ya daki bambam ɗinta bai ce, "Yarinyar nan Lebanon ta karɓe ki wallahi, kin ƙiba abinki." Limshe idanu ta ta buɗe ta ce, "Ina kwana?" Amsa mata ya tare da ɗaukan Ukti ya ce, "Ina jin yunwa, jiya duk kin ƙarar da ni, tashi mu je mu ci abinci." Miƙewa ta yi suka sauko suka baje a falo, ya riƙa bata abinci da kansa yana jan ta jikinsa yana shafa cikinta ya ce, "So nake wannan karan bugun farko na saka ƙwayaye na a gurin nan." Ɗagowa ta yi ta kalle shi da sauri kamar za ta yi magana, sai kuma ta yi ƙasa da kanta cike da kunya. Suna gama break ɗin ta koma ta kwanta saboda ciwon da jikinta yake mata, shi kuma ya zauna a falo shi da Ukti yana mata wasa tana ɓangale masa baki. Wayarsa ce ta yi ringing, ya kalle ta ya kawar da kai ta katse. Wani kiran ya sake shigowa ya ɗaga yana ma ‘yarsa wasa tana dariya irin tasu ta jarirai, yana faɗin, "Mama na, mama na, mama na ta fi ta kowa." Ajiyar zuciya Ra'isa ta ce, "Jikina ya bani kana Labanan gurin iyalinka Colonel, don Allah ka taimaka ka haɗa ni da matarka, magana ɗaya za mu yi da ita, in ya so daga yau kada ka ƙara haɗa mu, na yadda." Banza ya da ita ya ci gaba da yi wa ‘yarsa wasa kamar wani zautacce yana dariya. Jin dogon lokacin da suka ɗauka ba tare da ya ce mata komai ba sai ma shashancinsa da yake yi da ‘yarsa ya sa ta cewa, "Na san Ukti tana da matsayi a zuciyarka, ita da uwarta da ma ɗan uwanta, saboda darajarsu nake son ka yi min wannan alfarman, ko da ko ita ce za ta zama alfarma ta ƙarshe tsakanina da kai kafin katsewar numfashina. Colonel, ina so ko ba na so ruhina gab yake da katsewa a jikina. Na san tsakanina da kai akwai cutarwa, laifukana a gare ka sun fi gaban na nemi yafiyarka a fatar baki Marwan." Katse ta yi da cewa, "Ni fa na faɗa miki ko ma me kika yi min ni dai tsakanina da ke na yafe miki, amma ba zan iya haɗa ki da matata ba. Ki bari mun kusan dawowa, idan mun dawo kya zo inda take ki faɗa mata abin da kike son ki faɗa mata." Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Shikenan, ba zan maka dole ba. Zan yi rubutu a daren nan zan ajiye a ɗakinka, idan Allah ya sa kun dawo kun tadda ni shikenan, idan kuma ƙaddara bata ƙara ba mu daman haɗuwa ba ka yafe min ka kuma neman min yafiyar matarka." Miƙewa da sauri ce, "Me kike nufi Ra'isa? Ban gane ba. Ki bari gobe za mu dawo. Ga Zara, bari na kai mata." Ɗakin da Zara take kwance ya shiga, bacci take tsakani da Allah. Ya hau saman gado ya kamo hannunta ya ce, "Everlasting, tashi, Ra'isa tana son magana da ke." Miƙewa ta ya miƙa mata wayar a kunne ta ce, "Hello." Ajiyar zuciya Ra'isa ta ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ki haske a gidan Colonel Marwan. Haƙiƙa na yi farin cikin kasancewarki tare da ni. Ina alfahari da kasancewarki sillan haɗa ni da ɗan uwanki. Zara, dan Allah ba dan ni ba ki yi haƙuri ki yafe min raba ki da mijinki da na yi. Na cutar da ke, na ɓata ki a gurin mijinki, na miki ƙazafi, na miki ƙage, na sa an kawo namiji ɗakin ki kawai saboda na raba ki da mijinki a sheganta miki cikin jikinki. Haƙana bai cima ruwa ba, duk da yake na yi nasarar raba ku amma ban yi nasarar canza ƙudurar da Allah ya ba, sai gashi Sakina ta yo kama da mahaifinta, kamar da ko wanda baya gani zai gane akwai ta. Dan Allah ba dan ni ba ki yafe min Zara, na cutar da kaina, na cuci mijina, na yi zina da aurensa a kaina, na tafka babban kuskuren da zai min katanga da samun rahamar Ubangiji, gashi kullum jikina kusantar kabari yake. Zara, ya zan yi na gyara tsakanina da mahaliccina bayan na san Allah bai taɓa yafe haƙƙin wani har sai mai haƙƙin ya yafe wanda ya ɗauki haƙƙin nasa. Zara, na roƙe ki da Allah bayan gushewar numfashina ki faɗa wa Marwan abin da na daɗe ina aikata da aurensa a kaina. Ki faɗa masa dalilin da yasa na yi watsi da haƙƙoƙinsa da ke kaina. Sannan ki nema min yafiya a gurinsa, ki roƙan min iyayena su yafe min abin da na yi musu. Zara, ki taimake ni ki tsaya a kan dukiyata a gina masallaci da ita ko makarantar Islamiyya ko rijiya wacce za ta zama sadakatar jariya a gare ni.
Na gode Zara, Allah ya raya ki da 'ya'yanki da mijinki, rayuwa mai albarka. Tana ƙarashe magana cikin kuka da sarƙewar murya, ita ma Zara kuka take mai tsuma zuciya. Mamakin wannan kwamacalan kwaɗon take. A hankali ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati." Abin da take nanatawa kenan. Jin yana ƙoƙarin buɗe ƙofar ya sa ta miƙewa da sauri ta shiga bathroom ta sakar wa kanta ruwa saboda zafin da take ji zuciyarta na yi. Ta jima sannan ta fito, suka haɗa ido. Yana kwance da ukti a jikinsa, yanda yake kallon ta ya bata tsoro. Ita dai ta ci gaba da shirya, har yanzu idonsa na kanta. Ta yi ajiyar zuciya, ƙoƙarin danna damuwarta take, don haka tana gama ta yi ficewarta ta shiga kicin ta fara ƙoƙarin girki. Ji ta ya rungumo ta ta baya ya saƙalo waist ɗinta, ta sauke numfashi tare da ɗagowa ta kalle shi, idanuwanta cike da hawaye. Ta yi saurin janye idonta daga nasa ta ce, "Yaushe za mu tafi Najeriya, Everlasting?" Tambayar ta ba shi dariya ce, "Kin matsu mu tafi ne?" Ajiyar numfashi ta ce, "Matarka tana buƙatar ka sosai, tana da abin da za ta faɗa maka. Don Allah in zai yiwu yau mu tafi, ina son ganin Hajiya Ra'isa." Ɗago kanta ya sanya harshensa cikin bakinta ya tsotsa sannan ya saki. Ya ce, "Babu matsala, ki shirya mu wuce kawai. Yanzu na yi wa abokina waya, ya ce akwai jirgin da zai tashi ƙarfe 2, zai samar mana two seat." Murmushi ta ce, "Na gode mijina." Suna gama aiki suka ci abinci suka fara shiri cike da ƙaunar juna. 1:15 suka gama shirin suka wuce suka fita, direba ya za su zuwa airport. Suna zuwa suka shiga jirgi ya lula da su zuwa ƙasarsa ta gado, wato Nigeria. 7 na dare suka dira a airport. Suna sauka direbansa na ofis ya zo ya ɗauke su. Tunda suka iso take jin gabanta na faɗuwa. Kai tsaye direban gidan Abu ya nufa. Colonel Marwan ya ce, "Gidana za ka kai ni, na ga ka nufi wani guri daban." Sun koyar da kai ya ce, "Ba ɗabi'ar soja ba ne saba umarnin shugabansa, amma wannan umarnina ne, dole ne. Alhaji ya ce idan kun iso na wuto da ku nan." Marwan bai ƙara cewa komai ba saboda jikinsa da ya yi sanyi. Suna isa suka tarar da shi cike da mutane. Gaban Zara ya ƙara faɗuwa, ta ji jiri na neman ɗaukarta, da gudu ta shiga gidan yana kiran sunanta, amma ina, ta san babu lafiya. Suna shiga duka suka yi turus ganin mutum kwance a miƙe da alamar gawa ce. Da sauri Zara ta zube gaban gawan, hannunta na rawa ta buɗe fuskarta, dukansu suka ja da baya. Ba kowa bace face Hajiya Ra'isa. Ta zuba mata ido, jikinta na rawa, magana take son yi amma ta kasa, sai rawa bakinta yake. Yanda jikinta ke rawa ko na Marwan bai yi ba. Da sauri ya riƙo ta jikinsa, ta kuma rushewa da kuka ta ce, "Ita ce Colonel, da gaske Ra'isa ta mutu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa kika mutu Ra'isa? Me yasa kika mutu? Me yasa baki jira na dawo na mallaka miki Ma'azzam ba? Wallahi na ci burin da alwashin mallaka miki shi halak malak. Ashe dama ɗazu wasiya kika bar min. Wayyo duniya, kai can rayuwa da baki da tabbas. Allah ya gafarta miki Ra'isa, Allah ya karɓi tubanki, Allah ya baki tabarrakin wannan rana ta Juma'a." Amsa mutanen da ke gurin suka yi amin. Janye ta mahaifiyar Ra'isa ta yi daga jikin Marwan da ya kankame ta. Abokinsa Colonel Mahfuz ya ja suka fita suka yi alwala aka gama shirya ta. Ita dai Zara kuka kawai take saboda tuna da wannan ranar ita ma tana zuwa kanta, da kuma tuna kalaman Hajiya Ra'isa gare ta. Bayan an gama shirya ta za a ɗauke ta a fita da ita. Zara ta ja hannun Inna mahaifiyar Ra'isa suka je suka yi mata addu'an ban kwana, aka ɗaga ta aka fita da ita. Ƙanƙama Inna ta yi tana ƙara kuka mai ban tausayi, haka ita ma Inna ta ƙanƙame ta, suka yi ta kukansu har zuwa lokacin da Zara ta miƙe ta shiga wani ɗaki ta kwanta saboda kukan da ya ja mata ciwon kai. Bayan isha'i suka dawo jana'izar Ra'isa. Ya shiga falo, idonsa suka kaɗa sun yi jazir. Mutanen da ke falo suna ta masa ta'aziyya amma hankalinsa baya gurinsu. Ukti ya karɓa gurin maƙwabciyarsu ya dubi Inna ya ce, "Inna, ina Zara?" Ɗakin da take ciki ta nuna masa, ya shiga ya tadda ita zaune saman sallaya da Kur'ani a hannunta tana karantawa tana kuka. Zama ya kusa da ita ya sanya hannunsa ya rufe Kur'anin ya ɗago a sanye ta zuba masa idanu da suke cike da ƙwalla a kansa, shi ma ƙwallar ce a idonsa. Ya ce, "Me yasa ki kuka?" Murmushin ƙarfin hali ta ce, "Ya haƙuri." Shi ma murmushi ya ƙaƙaro mata ya janye Kur'anin ya ajiye. "Ina jin yunwa Everlasting, ba zan iya cin komi ba. Ki samo min kofi na sha ko zan ji sauƙi." Miƙewa ta yi ta fita ta shiga kicin ɗin da ke sama. Ta haɗo masa ta kawo masa ta zuba masa ido iska ta hura masa. Ya ja numfashi tare da karɓan kwaf ɗin ya fara sha, tana bashi chips ɗin yana ci har ya ƙoshi ya zame ya kwanta a ƙasan kafet ɗin. Yana ƙoƙarin janyo ta, ta zame ta gudu falo suka ci gaba da zaman taƙumi har wani lokaci sannan kowa ya nemi makwanci. Ita ma ta tashi ta shiga ɗakinta ta lallaɓa ta haye gado ta kwanta.
Yanayinta kasancewa bai riske ta ba saboda dukan da mutuwan ta yi masa. Da hijabinta ta kwanta tana juyi, bacci ɓarawo ya sace ta. Ya tashi ya miƙe ya haura gado ya riƙo ta jikinsa, ta sauke ajiyar zuciya, ta san ta kaɗe har ganye, ita bata taɓa ganin mutum jarababbe irin Marwan ba. Matar shi ta mutu a yau. Dan baƙin naci kuma so yake ya kwanta da ita. Tana jin yadda yake yawo da hannunsa a jikinta ta yi kamar bacci, shi ma sanin ba baccin take yi ba ya sa shi ya ci gaba da yamutsa ta har sai da ta saki jiki ya haƙe ta son ransa, sannan suka yi wanka suka dawo suka kwanta. Yana kwanta bacci ta miƙe ta tayar da sallar nafila tana roƙawa Ra'isa rahamar Ubangiji. Haka suka wanzu a gidan har aka yi kwana 7. Tun a kwana na biyu Ummi da Mu'azzam suka da ranar aka yi 7 suka koma gidansu, suka gina sabuwar rayuwarsu cike da so da ƙauna da tattalin juna. Rayuwa mai cike da ban sha'awa. Tsohuwar amana Baba Zule ita ce take kula musu da rayuwar yaransu cike da albarka. Kwanaki suka yi ta turawa, abubuwa masu daɗi da akasinsu suna ta faruwa. Watanni 7 tsakani Marwanatu ta sake samun wani ciki wanda har ya fi na Mu'azzam ba ta wahala. Haka dai lokaci ya riƙa shuɗewa har cikin ya isa wa'adin haihuwa. Saboda girman cikin da wahalar da yake bata, ai sai gidan Ummi suka koma ta ci gaba da renon cikin. Idan ta tasa ne kuwa a nan a kanta zai kwana suna kashe arna. Sati 2 a gidan nasu Ummi ta fara lebo, cikin dare suka tafi asibiti. Wannan karan ta ci baƙar wahala, likita ta ce ba za ta iya haihuwa da kanta ba, dole sai CS aka yi mata. Aka ciro mata 'ya'yanta biyu, mace da namiji. Wayyo zo ku ga murna gurin Colonel Marwan. Gidansa ya cika da yara, likitoci sun so su yi mata planning amma ya ƙi, ya ce su za su yi na musulunci. Kwananta 4 a asibiti aka sallame ta, suka ba ta hutun wata 3 ba tare da ta yi wani aiki mai wahala ba. Kwana 4 tsakani aka yi didiman sunan yaran, suka ci suna Fatima da Aliyu, inda Ra'is da Ra'isa da ƙyar Marwan ya bari ake kiran 'yarsa da Ra'isa. Haka nan yana ji yana ganin ta ya ƙyale ta sai da ta yi wata 3 sannan ya koma gare ta. Ai kuwa ta ci uwarta, don duk wani missing da ya nata na watanni 3 nan sai da ya sauke mata shi tas. Bayan watanni 8 Zara an zama manyan mata, an koma makaranta, tana digiri ɗinta a fannin mass communication. A daidai lokacin ne labari mai daɗi ya iske ta, Mrs. Helen Moses ta musulunta har ta yi aure. Sosai Zara ta ji daɗin wannan lamarin. Suka kuwa ɗinke da Raliya wato Helen a baya. Tare suke komi nasu. Lokacin da ta sanar da Marwan saƙon Ra'isa gare shi, ya yi kuka sosai, da ƙyar ta lallaɓa shi ya daina mata Allah ya isa, ya ce ya bar ta da Allah. Duk yadda ta so ya yafe mata, amma banda cin amanar aure. Sun daɗe suna tufka kafin ya yafe mata. Ta sa shi ya shiga gaba wajen gina masallacin da ta bar wasiyar a gina mata shi a matsayin sadakatul jariya. Sannan ta sanya aka gina bohol a gidan marayu da nufin Allah ya riƙa kai wa mahaifiyarta da Hajiya Ra'isa lada. Ta sake gina makarantar Islamiyya a cikin gidan, wannan domin mahaifiyarta kawai ta yi shi. Shekarar da ta gama karatunta ta yi sabis, shekarar ta samu cikin autarta Aisha wacce ta ci sunan Granny. Daga haka suka dakatar da haihuwar gaba ɗaya saboda ita ma aiki aka yi mata, suka ci gaba da bawa furensu ruwa yadda ya kamata. Tammat bihamdillahi, nan muka kawo ƙarshen wannan labarin mai suna So ko Sha'awa, mai cike da darasin rayuwa kala-kala da fatan alkhairi. Allah ya sada mu da shi, sharrin da ke ciki Allah ya nisanta mu da shi. Taku har kullum Maman Shukura, sai kun ji mu a sabon littafin mu na gaba.